Fim ɗin Bajrangi Bhaijaan ya cika shekara 8 da shiryawa. An dai saki shirin fim ɗin Bajrangi Bhaijaan a ranar 17 ga watan Julai a shekara ta 2015. Jaruman fim ɗin dai sun haɗa da Salman Khan, Kareena Kapoor, Nawazuddin Siddiqui da Harshalli Malhotra. Fim ɗin Bajrangi Bhaijaan ya samu kyakkyawan yabo daga alƙalaman manazarta fina-finan Indiya, tun daga kan yadda aka ja zaren labarin, kalmomin hikima da aka yi amfani da su a fim ɗin, waƙoƙinsa da kuma wankuwar hoton fim ɗin rangaɗau, yadda aka ba da umarnin shirin da kuma ƙwarewar da jaruman suka nuna mai cike da nuna ƙwarewa, musamman akan Salman Khan, Nawazuddin Siddiqui da Harshalli Malhotra. Kafin dai a sami yarinya ƙarama wadda za ta iya hawa role ɗin Shahida a fim ɗin Bajrangi Bhaijaan, sai da aka yi wa yara ƙanana 30 gwaji, wanda a zubin farko aka zubar da 17 aka tafi da 13, a zagaye na biyu aka zubar da 10 aka tafi da biyu, a zagaye na uku aka zubar da biyu aka ɗauki Harshalli Malhotra, wadda aka tabbatar da za ta iya hawa role ɗin bayan an ba ta horo na tsawon kwana 21, wato mako 3. Fim ɗin Bajrangi Bhaijaan dai shine na shida a fina-finan da suka fi kawo riba a ƙasashen ƙetaren Indiya. Ya zo kuma a na biyu a ƙasashen da a fina-finan da suka fi kawo riba a cikin ƙasar Indiya. Har wa yau ɗin nan dai shine na huɗu a fim ɗin da suka fi kawo riba bayan Pathaan, PK da Dangal da suka sha gabansa. Fim ɗin Bajrangi Bhaijaan dai ya zarce bajet ɗin da aka masa, domin kuwa a karon farko an yi masa bajet ne na karo 77, inda ya lashe sai da aka ƙara masa karo 15 ya tashi a karo 90, amma ya yi nasarar dawo da karo 990.18. Fim ɗin Bajrangi Bhaijaan dai na ɗaya daga cikin fina-finai shida manya da Salman Khan yake yi wa Deepika Padukone tayi domin su yi aiki tare, amma tana ƙin karɓa. Ya tabbata cewa dai Deepika Padukone a shekarunta 17 a masana'antar ta Bollywood bata taɓa yin aiki da Salman Khan ba, duk da cewa sau shida yana yi mata tayi, amma tana ƙin karɓan yin aiki tare da shi. Emraan Hashmi shi ne ya fara karɓar role ɗin Nawazuddin Siddiqui, amma daga baya ya tsere bayan ya fahimci cewa role ɗinsa ba shi da muhimmiyar rawar da zai taka. Don haka Nawazuddin Siddiqui ya karɓi role ɗin, wanda shi ne karo na biyu da Nawazuddin Siddiqui suka yi aiki tare da Salman Khan bayan sun yi aiki da Salman Khan ɗin a fim ɗin Kick a shekara ta 2014.